ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan rana ta Juma'a. Yau muna 14 ga watan Jumada Thaniya, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 11, watan 12, shekara ta 2025 miladiya. Kamar da muka saba a duk wani rana ta Juma'a muna karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin Raddul Azhan ila Ma'ani Alkur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, daga nan masallacin Juma'a na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Bafas, Kaduna. Na'am, za mu tashi aya ta 183. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى الذين قالوا إن الله عهد إلينا, سوني wanda suka ce Allah ya mana alkawari. Mana ce sifatun lillazina qablahu, wannan allazina din sifa ce ta allazina da ta zo kafin sa. Can da ya ce laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. To su wayancan da suke wannan magana cikin Yahudawa su ne kuma suka ce li Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inna Allaha ahida ilaina, ay kad ahida ilaina, Allah ya mana alkawari fi taurati, a cikin at-taura ya ce mana Allah nu'mina li rasuli, kada mu yi imani da wani manzo da zai zo nan gaba, ay nusaddiqu, kada mu gazgata wani manzo da zai zo nan gaba, hatta ya tiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar, har sai ya zo mana da saraka da wuta za ta sauko daga sama ta cinye saraka. Ai fala nu'minu laka, kai ma ba za mu yi imani da kai ba, hatta ta'tiyana bihi, sai ka zo mana da saraka. Wa ma yutaqarrabu bihi ila Allah min na'am, shine abin da ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi na dabbobi. Mutum ya ba da sarakar dabba wa ghairiha, ko kuma wani abin da ba dabba ba, abin da ka mallaka na dukiya ka ce ka yi saraka dan Allah, ka ba da shi dan Allah. Fa in qubila, to idan an amshi wannan sarakar, alamun an amshe ta, ja'at narun bayda'u minas sama, Sai wuta ta sauko fara daga sama, fa haraqatu, sai ta kona wannan saraka. To alamun Allah ya amsa kenan. Wa illa, in ba ansa ba kuma, baqiya makanahu, sai wannan sadakar ta zauna a inda take. Wahida ila bani isra'ila zalika, to yayi ma bani isra'ila wannan alƙawari. To haka suka ce Allah ya musu alƙawari babu wani annabi da zai zo su yadda da shi sai ya kawo wannan alama. In al'umma sun yi saraka, to ya roki Allah ya sauko da wuta daga sama ta kona wannan saraka. To farko dai malamai suka ce wannan ƙarya Yahudawa suke, saboda ita wannan wutar da take saukowa daga sama ta kona saraka ko ta ɗauke saraka ba ta wajabta imani da annabi ko manzo sai dan kasancewar ta aya ko mu'jiza. Mana alama ce ko mu'jiza ce wadda take nuna gaskiyar annabi. To bai kamata kuma a ce ita kadai bace aya. Duk wani abu wanda yayi kama da ita ko ma ya fi ta zama aya, ya zama wajibi in ya bayyana ga annabi kai imani da shi. Manzala da ya gaya mana cikin ingantaccen hadisi yana cewa ma min nabiyyin illa wa qad utiya min al-ayati ma ala mithlihi amana alayhi al-bashar. Babu wani annabi da za a aiko face sai an bashi ayar da irin wannan ayar mutane za su yi imani da ita. So ba za a ayyana aya guda ɗaya ba a ce sai aya kaɗan, domin ita ayar laysat maqsuda li dhatiha. Duk wata mu'jiza da za a ba annabi to ba ita bace manufar. Manufar a nuna gaskiyarsa ko? To duk wata aya da annabi ya zo da ita, in dai ta zama aya ta cika sharuɗan mu'jiza, za ta tabbatar da gaskiyar annabin, to wajibi ne a imani da wannan annabin. Ba sai kai ka ayyana aya kala ɗaya ba ka ce a dole ka maka wuta daga sama. To sai mana ya ce an yi alkawari da bani Isra'ila akan wannan illa fil masihi wa Muhammad, amma banda annabi Isa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ba a musu alkawarin cewa dole sai sun zo da wannan wuta sannan za a imani da su ba. Qala ta'ala raddan ala hadhihi shubha. To sai Allah ya ce dan ya raddi ga Yahudawa akan wannan shubha da suka kawo. Qul lahum, kace musu tawbikan dan kunyatawa, qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinat. To kace musu manzanni sun zo muku min qabli, kafin ni na zo muku, bil bayyinati, da hujjoji, ay bil mu'jizat, da mu'jizozi da suke tabbatar da gaskiyar su. Wa bil ladhi qultu, haka kuma sun zo muku da abin da kuka ce min al ityani bil qurban, na kawo sarka da wuta za ta sako daga sama ta cinye. Ka Zakariya, kamar annabi Zakariya ya kawo muku wannan ayar, wa Yahya, da kuma annabi Yahya, qataltumuhum, amma kun kashe su. Kaga nan sun zo da ƙarya kuma ba su bi ƙaryar yadda ya kamata ba. Ka san idan mutum ya lalace shine zai kawo sharadi ko ya kawo ka'idar cewa ga yadda ake so, ga yadda yake so a yi. In kuma an cika mai wannan sharadin nasa, to kuma ba zai bi sharadin ba. Sun zo da sharadi na ƙarya cewa ba za su yi imani da wani annabi ba sai an zo musu da mene? Saraka da wuta za ta cinye ko? To amma kuma akwai annabawan da sun zo da wannan sarakar, wutar ta zo daga sama ta cinye, amma kuma ba su imani da su ba, sun ma kashe su. Sai ce wal khitabu liman fi zamani nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace wa billadhi qultum ko? Sai ce falima qataltumu, dan me kushe su? Yace ana magana ne da wanda suke zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na Yahudawa. Wa in kana al fi'lu li ajdadihi, duk da wannan aikin na kashe annabawa kakanninsu ne suka yi, su ba su ba ne suka yi, amma an jingina musu aiki aka ce falima qataltumuhu liridahum bihi, saboda sun yadda da wannan abin da aka yi. Duk wanda ya yadda da barna to kaman shi ne yayi. Kamar da muka yi bayani a wancan karatun, an ce duk wanda aka yi barna baya nan sai ya yarda da wannan barnar, to kaman yana nan ne aka yi ta. Ran tashar alkiyama za a bashi kaso cikin wannan barnar tunda ya yarda da ita. Haka wanda ya kai barna yana guri sai bai yarda da barnar ba, to kaman baya nan aka yi. To su wayannan Yahudawa na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa nan aka yi wannan kisan ga annabawa, amma tunda sun yarda sun goyi baya, sai Allah ce falima qataltumuhum, dan me kuka kashe wannan annabawan wanda sun zo muku da mu'jiz da kuke cewa ita kuke jira ku imani, in kuntum sadiqin, an ku kasance masu gaskiya ne, fi annakum tu'minuna, da cewa za ku yi imani indal itiyani bihi, in an kawo muku wannan mu'jiza.
Abin da ya faru a tarihin ku ya nuna cewa ƙarya kuke. Na'am, sai ce mi?
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa manzala fa in kadzabuka, idan sun kareta ka, ai kadzabaka yahud, in Yahudawa sun kareta ka to ba kanka farau ba. Faqad kuzziba rusulun min qablik, an ƙaryata haƙiƙa, an ƙaryata manzanni kafin ka. Wannan lallashi ake wa manzala sallallahu alaihi wasallam. Inda manzala an bashi tarihin manzanni gaba ɗaya, aka ce duk manzannin da suka zo kowanne manzo an gazgata shi, sai ya zama shi kaɗai ne aka ƙaryata, to da haka zai mai zafi, ko baka ba ne? Domin ita musiba kullum in ya zama kai kaɗai ne a cikin da to tafi zafi. Amma ya zama kana da abubuwan koyi, akwai wanda suna cikin wannan musibar, to takan dan yi sauƙi. Al-musibatu idza ammat khaffat, idan musiba ta gama mutane da yawa to takan zama mai sauƙi. Kamar da Khansa take cewa walaula kathratul bakina hauli ala ikhwanihim laqataltu nafsi. An kashe dan uwanta, ta zo tana kuka, tace ba dan yawan masu kuka a gefe na ba akan ƴan uwansu da aka kashe, da na kashe kaina saboda bakin ciki. Amma abin da yasa ba zan kashe kaina ba saboda na ga ba ni kadai aka kashe ma dan uwa ba. To haka ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai ba ne aka fara karetawa. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Babu wata bakar magana da za a gaya maka na karyatawa face an taba faɗa ma wani annabi kafin ka wannan magana. Sai kai koyi da su, kai haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Allah ce to kada ka damu, an ƙaryata manzanni kafin ka, su ma wannan manzannin ja'u bil bayyinat, kuma sun zo da hujjoji, ai al mu'jizat, sun zo da mu'jizozi da suke tabbatar da gaskiyarsu. Wato duk masu ƙaryata annabawa tsabar girman kai ne da musu kisa suke ƙaryata su, amma ba wai saboda annabawan ba su gamsar ba. Duk wannan annabi in ya zo sai ya zo da hujja gamsasshiya, sai dai mutum yayi inari da girman kai. Sun zo da mu'jizozi wazzubur, sun zo kuma da littattafai. In ce az-zubur shine al-jami ne na zabur. Az-zabur shine al-maktub, littafi da aka rubuta. Akan ce zabartul kitaba ay katabtu, na rubuta sa. Sannan az-zubur yakan zo da ma'anar az-zajru, tsawa da fada ga mutum. Akan ce zabartur rajula ay zajartu, na mai tsawa. To ko dai an kira su zubur ne saboda abin da suke kunsa na rubutu, ko kuma abin da suka kunsa na ainihin fada da tsawa ga kafirai. Kasufi Ibrahima, kamar littafin Annabi Ibrahim, wal kitab, sun zo da littattafai kuma. In mun ce az-zubur daga tsawa ne, zubur su ne littattafan da suka ƙunshi ainihin ayoyi na wa'azi da fada da kuma tsoratarwa. Alkitab kuma shine littafin da ya ƙunshi shari'a da bayanin hukunce-hukunce. Wa fi qira'atin bi ithbatil ba, a wata kirar da tabbatar da ba fihi ma a cikin su, ai ja'u bis zuburi wa bil kitab, kamar da ya zo a wata ayar kenan. Wal kitabil munir, da kuma littafi mai haske, al wadih, wanda yake a fili, huwa at-tauratu wal injil, shine at-taura da injila. Fasbir kama sabaru, sadaka kai haƙuri kamar yadda suka yi haƙuri su annabawan da suka wuce. Sai Allah ce mi?
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Na'am.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wata rai to za ta ɗanɗani mutuwa. Babu wani mutum ko wata rai da ba ta mutu ba. Kullu hayyin sayamut, duk rayaye watan wata rana zai mutu. In ga mutum bai mutu ba, to lallai lokaci ne bai yi ba. Ba wata dabara yayi Ko wani magani ya sha yake mutuwa ba. Ba a shan maganin mutuwa. Yasa saboda a tabbatar maka ita mutuwa bata kyala kowa ba, zaka samu likitoci ƙwararru su ma suna mutuwa. Zaka iya zuwa asibiti, ina babban likitan asibitin nan, a ce ma yayi rashin lafiya kuma ya mutu. To ya aka yi mai ba da magani kuma ya mutu? Ashe likita baya hana mutuwa. Likita yana yin magani ne in Allah ya kaddara a samu lafiya. Kisa wani yake cewa kulli tabibi takhattafathu yadur rada ya shafiyal amradi man ardaka. Yace ma likita da mutuwa ta zo ta kama shi, ta ci kwikwiye shi, ta jefa shi lahira, ya shafiyal amradi, ya mai warkar da masu lafiya a zatan ko a zatan mutane, man ardaka, kai kuma me ya halaka ka? Ashe baka ba da lafiya. Yake cewa kulli tabibi yamutu bidda'i alladhi qad kana yubri'u mithlahu fima mada, mata almudawi wal mudawa walladhi jalaba ad-dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Yace ka ce ma mai likita yamutu bidda'i alladhi qad kana yubri'u mithlahu fima mada, likita zai mutu da cutar da ada yakan ba da maganinta, irin cutar da ake zuwa gurinsa ya ba da magani a warke, a ɗauka shi ne ya ba da lafiya ba Allah ba, sai wannan irin wannan cutar ta kama shi. In ka ji likita yana ba bayanin cewa in kana so ka zauna lafiya, ka dinga cin abinci iri kaza, ka dinga shan ruwa iri kaza, ka dinga bacci awa kaza, sai ka ɗauka shi ba zai yi rashin lafiya ba, saboda duk wasu hanyoyi na samun lafiya shi ya sani. Amma duk da haka sai ya rashin lafiya, irin rashin lafiyan da yake ba da shawara ga yadda za a kuce wa rashin lafiyan, irin shi kuma sai ya kama shi, sai kuma ga ya mutu. To ya abin yake? Yace matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a, mai ba da lafiya ya mutu, wal mudawa wanda aka ba lafiya, wanda ake ba mai ba da magani ya mutu, wal mudawa mai ba da magani shi ma ya mutu, wallazi jalaba dawa'a wanda je ya siyo maganin daga waje shi ma ya mutu, wa ba'ahu mai sai da maganin a saidaliya a kemis shi ma ya mutu, wa man ishtara wanda ya sai maganin ma ya mutu. Ba wanda ya rage kenan. Saboda kullu nafsin dha'iqatul, duk wata rai sai ta mutu. In ga mutum bai mutu ba, to lokacin shi ne bai yi ba. In ta zo kuma ita mutuwa yanda take ɗaukar mutane, kai ka ce ba ta da lissafi. Yasa wani mawaƙi yana siffanta mutuwa ya ce ra'aytul manaya khabta ashwa'a man tusibtu mitu wa man tukhti yu'ammar fa yahrami. Ce na ga mutuwa yanda take dukan mutane kaman dukar wanda bai gani da yawa, wanda bai gani da kyau. Domin mutum ya zai yi duka bai gani, zaka ga yadda ya dukan ne kawai da inda hannun shi ya fada ko baya ainihin saitin wa ya kamata ya ɗauko. To yanda mutuwa ya take zuwa, yau ta ɗauki tsoho, gobe ta ɗauka yaro, jibi matashi, sai ka ɗauka cewa ba wani tsari guda ɗaya da mutuwa take tafiya a kai. Babu wani nau'i na shekaru da ba za ka samu ana mutuwa irin wannan shekarun ba. Tsofaffi suna mutuwa, matasa na mutuwa, ƙananan yara na mutuwa, masu lafiya na mutuwa, marasa lafiya na mutuwa. Wani zuma sai ga mai lafiya ya samu lafiya, mara lafiya kuma ya mutu. Ko ba ka ba ne? Wannan ƙa'ida ce wadda Allah subhanahu wataala ya sa. Wannan ya isha mutum ya gane cewa duniya ba gurin zama ba ne. Shi yasa cewa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Kadai ku sani ana cika muku ladaku, ai jazaa amalikum, ladar ayyukanku ana cika muku su ne ranar tashin kiyama. Al yawma amalun bila hisab wa gadan hisabun bila amal. Yau a duniya fage ne na aiki ba hisabi ba, gobe kiyama kuma lokaci ne na sakamako ba na aiki ba. Da yawa wasu ba sa yin aiki sai damar aikin ta kubce, sai lokacin aikin ya kubce. To a nan wasu suka ce wannan ayar da aka ce innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama ba ta nuna cewa kaman tana kore azabar kabari kenan da kuma ni'imar kabari, domin an ce kadai ana cika muku ladaku ne ranar tashin alkiyama. To sai malamai suka ce kalima ta tuwaffawna ta kora wannan wahamin, domin za a yi ba mutum ladar aikinsa tun a nan duniya, za a ba mutum ladar aikin shi in ya mutu yana kabari yana barzakh, amma ladar duniya da ladar lahira na kabari ko hayatul barzakh wani ɓangare ne na ladar, an gane ko? Amma cikakkiyar lada kammalalliya ana ba da ita ne ranar tashin alkiyama. Isa ce tuwaffauna, Lafazin tuwaffawna yana ɗaukar manan cikawa, ana cika muku ladakku ne ranar tashin alkiyama. Amma in kai aikin alkhairi tun a nan duniya za a ɗan ɓantaro maka, amma wannan wani ɓangare ne ɗan kaɗan ne cikin abin da kai, domin duniya ba a samun cikakken sakamako, saboda daɗin duniya a gaure yake da damuwa, ko ba ka ba ne? Gashi bai da yawa, gashi ɗan kaɗan. Ita ko lahira ita ce ake samun sa'ada bilan qita, arziki da jin daɗi wanda baya yankewa, ga surur bila gham, farin cikin da babu kunci tare da shi, ga ladzatun bila alam, daɗin da babu raɗaɗi. Suka cikakkiyar lada tana nan ran tashi alkiyama. Amma a nan duniya za a iya biyan mutum haka. Hayatul barzakh da ake yi bayan mutum ya mutu, an birne shi a kabari, shi ma nan mutum yana fara ganin wani ɓangare na sakamakonsa na alkhairi ko na sharri. Sai ce faman zuhziha anin nar, duk wanda aka nesanta daga wuta, ay bu'ida anin nar, aka nesanta shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, to haƙiƙa ya samu babban rabo, ya rabautu, ay nala ghayata matlubihi, ya samu kololuwar abin da yake nan yake nema. Allah samu muna cikin su. Manzo Allah sallallahu yana cewa man arada an yuzahzaha anin nar wa yudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nas ma yuhibbu an yu'ta ilayhi. Ce duk wanda yake so a nesanta shi daga wuta a shigar da shi aljanna, to lallai yayi iya bakin kokarinsa mutuwa ta same sa yana mai imani da Allah da imani da ranar ƙarshe, sannan kuma ya yi ma mutane irin abin da yake so mutane su masa. Wannan shine in dai kana so a nesanta ka daga wuta a kai ka aljanna, to ka inganta imaninka da alaƙarka tsakaninka da Allah, sannan kuma ka inganta alaƙarka tsakaninka da mutane, ka yi wa mutane mu'amala irin mu'amala da kake so su maka. Kuma wajibi ne musulmi ya sani, duk wata nasara da za a ce wane ya ci nasara a rayuwa, babban nasara, mafi ƙololuwar nasara ita ce a nesanta ka da wuta a saka aljanna. Wannan shine babban nasara. Duk wata nasara wadda ba wannan ba, to asara ce in dai ba a rufe ta da wannan ba. Wani zuma akan yi fira da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati, wai ana hakaito irin nasarorin da suka samu a rayuwarsu. To duk wayannan nasarorin za su zama asarori in ba a rufe nasarar ƙarshe da aljanna ba. Saboda ya kamata ya zama babban target ɗinka, babban target ɗinka shine ka mutu ka shiga aljanna. Domin duk abin da za a tambaye ka za ka yi a duniyan nan, ƙarshe za a iya ƙure ka. Abin da ba za a ƙure ka ba shine neman yarda Allah da neman aljanna. Idan ana fira da kai ka ce yanzu me burinka, in matashi ne zai ce buri na yanzu in samu admission in shiga jami'a. To shikenan, bayan ka samu admission ka shiga jami'a fa, ya ce sai in yi karatu in fita da sakamako mai kyau. To bayan ka samu sakamako mai kyau, sai in na gama nan da nan in samu aiki. To in ka samu aiki fa, ina samun aiki sai in roga in koma makaranta in je in yi masters in yi PhD. To bayan nan fa sai matsayina ya ƙaru saboda albashi yayi yawa. Bayan nan fa sai in nema gida in gina, in sai katuwar mota in yi aure. To bayan nan fa, ka ci gaba da ce mai bayan nan fa, bayan nan fa, wata zai ce ma sai in yi ritaya, ko ba ka ba ne? Bayan nan fa saboda aiki na mai kyau ne sai in samu albashi da ainihin fansho da sauransu masu yawa, ko da na tsufa ba zan sha wahala ba. To bayan nan fa zai dan ma shiru ya ce to ai a tsaya nan mana. A'a, bayan nan fa dole ce sai in mutu. To bayan ka mutu kuma fa, to a nan magana take, domin daga nan ne za a fara rayuwa. Wannan muqaddima ce, wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Wato kaga rayuwar da muke, in dai rayuwa ce ta kamori, to baka fara komai ba, baka fara ba. Yanzu kana jarabawa ne, kamar dai dan boko ne ko dan mai neman aiki, sanda kake jami'a ai baka fara rayuwa ba ko? To kana karatu ne dan in ka gama kai aure. To yanzu duniya gaba ɗayanta makaranta ce kuma jarabawa ce. In dai kana neman rayuwa da zaka rufe da ita, to shine ya zama an nisanta ka da wuta, Allah sa muna ciki, an sa ka aljanna. Shi za ce faqad fas. Amma duk rayuwar da bata kare da aljanna ba, to wannan mutumin ya zama asararre, kuma bai zama cikin masu dabara ba, kuma bai zama cikin masu wayo ba, kuma bai zama cikin wanda za a ce sun san abin da suke ba.
Wanda ya san abin da yake, wanda yake wayayye mai dabara, shine wanda zai makan shi tsarin yanda za a yi in ya mutu shiga aljanna. Allah sa muna ciki. Sai ce wa mal hayatud duniya. Me yasa aka ce babban rabo shine shiga aljanna? Yace domin rayuwar duniya ba komai bace, ai al'aishu fiha, rayuwa a cikin duniya ba komai ba ne illa mata'ul ghurur, sai dai dan jin daɗi ne na rudi, ai al-batil wanda yake tafiya, yatamatta'u yutamatta'u bihi qalilan, akan dan ji daɗi da shi kaɗan, summa yafna, sai ya kare. Ita duniya matsalar ta kaɗan ce. Wa inna mata'a dunyana qalilun wa ma yujidil qalilu 'ala al-mata'i wa sara qaliluha harajan asiran tashabbatha baina anyabi sibai. Yace daɗin duniyar nan dan kaɗan ne, shi kuma abu dan kaɗan bai isa a ji daɗi, ko baka ba ne? In kana so ka ji daɗi dole abu ya zama mai yawa. In nama ne, in ya zama dan kaɗan aka baka dan kaɗan, ba za ka ji daɗin sa ba. Ko mun daɗin naman sai ya zama an ɗan ciro ma shi ne a jikin allura, za ka ji daɗin shi? To abu kaɗan baya isa a ji daɗi. To kuma ya ce wasara qaliluha harajan asira, ɗan kaɗan ɗin kuma yana da wahalar samu. Tashabbatha baina anyabi sibai, ya makalkale tsakanin haƙoran zaki. Abu ne ɗan kaɗan kuma aka ce zaka kwato shi ne a bakin zaki, kaga dole ka haƙura, ko baka ba ne? Da a ce yana da kima to da sai ka yi ƙunar bakin wake, ko baka ba ne? Ko da dai ka sha wahala amma zaka samu abu mai kima. To amma ka yadda wajen neman abu ɗan kaɗan ka rasa rayuwarka? To duk wanda ya je wajen neman duniya ya rasa lahira, to kamar mutumin da ya hango nama ne ɗan kaɗan a bakin zaki ya ce yana so ya kwato shi. Kaga ko da ka kwato shi ai baka yi gwaninta ba, saboda abu ne ɗan kaɗan. To ina ga kuma ka je ɗauko wannan naman kuma a kashe ka, ko ba ka ba ne? Ashe ba a wahala dan a nemi abu sai in abu yana da kima. To duniya ba ta da kima. Inna dunya min awwaliha ila akhiriha qalila wa nasibuka min hadha alqalil qalil. Duniya daga farkonta zuwa ƙarshenta yar kaɗan ce. Ita duniya gaba ɗaya da za a baka ita to kaɗan ce. To amma kuma rabanka a cikin kaɗan ɗin kaɗan ne. Yanzu duniyar nan gaba ɗaya cewa aka yi mu raba, kai nawa ka samu da aka raba? Manzala ya lissafa mana duniya, ya ce misalin duniya bata kai kimar fiffiken sauro ba na an gwada ta da lahira. To yanzu ba fiffiken sauro ba, ba shi sauran ba, ko sanuwa aka bamu aka ce mutanen Kaduna gaba ɗaya ga sa nan an aiko muku da ita daga gwamnatin tarayya, kowa ya je an shirya fansa a Murtala Square, katuwar sanuwa, amma mutanen Kaduna gaba ɗaya. Dalan kana da aikin yi zaka je? Domin ka san ko da kwankwalati ka je ba za ka samu ba, ba za a iya cika ma wannan kwankwalatin ba ko? Kuma gashi kila sai kai kwana biyu kana layi, inda yan Kaduna gaba ɗaya za su je, kaga layi za a yi. Kaga abu ne ɗan kaɗan aka ce kuma mutane masu yawa su mene su raba. To kaga in kana da aiki sai ka ce ka ban musu. To haka duniya take, yar kaɗan ce aka ce kuma gaba ɗaya a taro a raba, kuma ba za ka samu kaɗan ba sai ka sha wahala. Saboda haka haƙiƙanin rayuwa mai son jin daɗi to ya karkatar da hankalinsa wajen neman lahira. Amma wallahi duk wani daɗi na duniya to a gurɓace ki, babu daɗi zalla a duniya, sai da aka mai mis ɗin ɓacin rai. Wa mal hayatid duniya illa mata'ul ghurur. Sai ce mi?
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب.
Na'am.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah subhanahu wataala ce latublawunna fi amwalikum, lalle za a dinga jarraba ku da musibu a cikin dukiyarku. Mala ce hudifa minhu nunur raf'i, an shafe mai nun alamata raf'a, domin mudari'i ne marfu, amma nunu din an shafe ta, domin wannan nun latublawunna ba nunu ba alama bace ta irabi, nunu tawkid ce litawarin nuna, saboda nunin guda uku sun haɗu a guri ɗaya. Walwa kuma an shafa wawun Wawu damir ta damir wawu jama'a kenan liltiqa'i sakinai, saboda sukun bi sun haɗu. Wata a kaida ta nahu sukan ce shi fi'il mudari ana mai bina ala al-fathi idan tasal bihi nunu tawkid, amma da sharadin ya zama nunu tawkid din ta shiga kai tsaye. Wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashir. Zaka ce fataha ko yaftahu, sai ka ce la yaftahanna, la yasma'anna, la yarkabanna. In nunu tawkid ta haɗu da shi mubashir sai zama mabniyun ala al-fath. To amma wannan la tublawunna, nunu tawkid din bata shiga mubashir ba. Tsakanin fi'ili da nunu tawkid akwai wawul jama'a, domin tablawuna ne asalin shi la tublawunanna, akwai wawun guda biyu, wawun ta farko wawul jama'a, wawun ta biyu kuma wawul kalima. Sai kuma nunin guda biyu, nunin ta farko alamatul i'rab, nunin ta biyu kuma nunut tawkid, la tublawunanna. To Laraba suka ce wannan yayi nauyi a ce nunin uku su haɗu a guri ɗaya, shine tawalil amsal. Suka ce to a haƙura da ɗaya daga cikin nunin ɗin. Suka ce to nunin tawkid ta zo don ta ƙarfafa zance, in an shafe ta ƙarfafawa zai tafi. Sai saboda haka sai dai a haƙura a shafe nunin ta i'rab, maimakon la tublawunanna sai zama la tublawunna. To sai a ce to kuma ga wawun guda biyu sun haɗu, su kuma dukansu masu sukun ne, a larabci kuma sukun biyu ba su haɗu. Sai aka ce to a haƙura da wawul ta jama'a, sai zama la tublawunna. Haka wala tasma'unna, shi ma sulushi la tasma'unanna, nunin uku sun haɗu, sai suka ce a shafe nunin ta irabi sai zama la tasma'unna. To nan kuma ga nun sakina ga kuma wawu sakina, iltaka sakinan, sai aka shafa wawun sai zama la tasma'unna. Mun zaka irabu la tasma'unna, daga ce fi'il mudari ne marfu'un wa alamatu raf'i thubutin nun al mahzufa litawali al amthal, wa wawu al jama'a mahzufa liltika'i sakinain li'annahu min al af'al al khamsa. Yace la tuktabaranna, za a jaraba ku fi amwalikum, a dukiyarku, bil fara'id, ta hanyar farilla a ce ka ba da zakka fiha a cikin dukiyar, wal hawa'ij wal jawa'ih, da kuma musibu da za su faɗo cikin ainihin dukiyar, wa anfusikum, haka kuma za a muku jarabawa a cikin kawunanku, bil ibadat, ta hanyar jarabawa ta ibada, wa kuma wal bala, da kuma jarabawa ta bala'i. Wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kuma za ku dinga ji maganganu daga waɗanda aka baiwa littafi kafin ku, ay al-yahudi wan nasara, wa min alladhina ashraku, haka daga wanda suke shirka min al-arab, na larabawa, adhan kathira, za ku dinga jin cuta mai yawa daga bakin su, min as-sabbi, ta hanyar zagi, wa ta'an, da kuma suka, wa tashbibi bi nisaikum, da kuma yin batsa da matanku, suna ambatan matanku a waƙe suna musu batsa. Tunan Allah ya ba musulmi labarin cewa za su samu jarabawa a dukiya da rayuka, za su dinga jin kuma baka haƙin maganganu da zagi da suka daga ainihin Yahudawa da mushrikai. To me amfanin ba da wannan labarin? Wannan ana ba da wannan labarin ne saboda musulmai su shirya, liwattinu anfusahum, dan su kimtsa, domin shi bala'i kullun idan ya faɗo ma wanda bai sa rai zai faɗo mai ba, to ya fi tsanani, ko ba ka ba ne? Amma mutumin da yake sa rai damar rayuwa, ya san cewa rayuwa akwai jarabawa a ciki, yana da shirin haka, yana da roƙon Allah salama, amma da ya san cewa a rayuwa akwai yiwuwar Allah jarabe shi. To irin wannan in musiba ta zo takan zama mai sauƙi. Amma wanda bai taɓa zaton za a jaraba shi ba, to in jarabawa ta zo sai ya zama mai wahala. To yasa Allah ya ba musulmi labari cewa za a jaraba ku, kuma wannan ya ƙara musu imani da yaƙini, ta yadda Allah ya ce kaza zai faru kuma ya faru. Ko kun ga yanzu abin da aka faɗa a wannan ayar na baƙaƙen maganganu da zagi da cin mutunci daga Yahudawa da Nasara da mushrikai yana faruwa ko bai faruwa? Kaga dama Allah ce zai faru, kaga ba abin mamaki ba ne kenan. Sai Allah ce wa in tasbiru, amma idan kun yi haƙuri, ala zalika, akan wannan cutarwar tasu bata sa kun ja da baya ba, wa tattaqu Allah, kuma kun ji tsoron Allah, to fa inna zalika min azmi al-umur, wannan yana cikin manyan manyan al'amura da ake himmatuwa dan a tsayu a daure musu, allati yu'zamu alaiha, wanda ake himmatuwa akan su, liwujubiha, saboda wajibi ne haka sai ya faru. Wannan sunna ce ta rayuwa, ba a rayuwa babu jarabawa. Ina fata an gane. To wajibi ne mu haƙuri mu daure, kace za mu kan mu ce za mu fasa ko za mu sassauta ko za mu nemi sulhu akan hisabin addinin mu.
Za mu nemi sulhu don zaman lafiya, amma ba za mu nemi sulhu don mu ba addinin mu ba. A ce in dai muna so a zauna lafiya, to dole mu haƙura da addinin mu. To duk zaman lafiyar da aka ce sai ka bar addini, to Allah ya wadaransa. Ina fata an gane. Imam Bukhari san a cikin kitabut tafsir ya kawo hadisin Usama dan Zaid game da wannan ayar. Yace lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma garin Madina a shekara ta farko kafin a yaƙin Badar, to sai ya zama akwai da yawa cikin mutanen Madina wanda sun ki musulunta, suna kan shirkarsu. Wata rana manzo Allah zai je ya gaida Ubada dan Samit bai da lafiya, ko Sa'ad bin Ubada bai da lafiya, ya hau kan jaki, sai ya zo wucewa ta wani majalisi, sai ya samu a wannan majalisin an taru ana fira, akwai Yahudawa, akwai mushrikai, akwai bayin Allah na ƙwarai musulmai, ana fira kamar da aka saba. Manzo Allah daman shi ba abin da ke talla sai musulunci. Da ya ga haka kawai sai ya tsaya ya fara wa'azi. Wanda ya fara wa'azi sai Abdullahi bin Ubay bin Salul, lokacin bai musulunta ba, sai ya toshe bakinsa yana cewa da Allah jakinka yana wari, warin jakinka ya cutar da mu kuma ya tayar mana da kura. Abin da kake faɗa yana da daɗi in gaskiya ne, amma ka je ka zauna a inda aka baka masauki, mai so in ya zo sai ka karanta masa, amma ka daina biyo mu da wannan labarin naka inda muke fira muna shaƙatawa. Wannan take akwai wani babban sahabi gwarzo Abdullahi bin Rawaha, sai ce kai wallahi jakin manzon Allah ya fi ka kamshi. Yace kuma ya Rasulullahi muna so a dinga biyo mu da wannan wa'azin har inda muke fira, a zo a mana wa'azi, muna so ya Rasulullahi, mu ƴan Madina ne ba wanda ya isa ya hana. Saboda haka sai hayaniya ta tashi. To sai manzo Allah ya ba su haƙuri aka zauna. To bayan manzo Allah ya koma ya je wajen Ubada bin Samit, sai yake ba shi labari ke cewa ya Ubada, baka ga abin da Abu Hubab yayi ba? Ka ji irin maganganun da ya faɗa. Sai ke ba manzon Allah haƙuri cewa kai haƙuri ya Rasulullah. Shi wannan Ibn Salul din abin da yasa kaga yana cikin bakin ciki da damuwa saboda saura kaɗan ya zama sarki a Madina. An yi sulhu, an taru cewa za a naɗa shi sarkin Madina. An fara mai saƙa hular da za a sa mai ta sarauta. Ana cikin haka kawai sai ga musulunci ya zo, sai ga annabi ya zo Madina, sai aka manta da shi. To wannan ne ya sa shi bakin ciki ga musulunci, kai haƙuri. To shine aka ce sai manzon Allah ya aiki da wannan ayar, ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. Amma wannan kafin yaƙin Badar ne. Bayan an yaƙin Badar, musulmi sun lallasa mushrikai na Qurayshawa. To sai Ibnu Salul ce kai, wannan al'amari na musulunci fa zamanin shi ne, wani lokacin shi ne, ka san ana abu yana yayin sa, to kai ma ka shiga ayi da kai. To sai suka ce sun musulunta amma a zahiri, saboda sun ga musulunci ya fara ƙarfi. To a farkon musulunci Allah yana cewa fasfahi safhal jamil wasbir sabran jamila, ko yawwa ana cewa musulmai su yi haƙuri. Wasu malamai su ce wayannan ayoyin da ake cewa a yi haƙuri in an cutar da ku ku yi haƙuri, suka ce wayannan ayoyin an shafe su da ayatu saif, an shar'anta su ne kafin a shar'anta jihadi. Amma bayan an shar'anta jihadi to musulunci bai ɗaukar raini. Amma malamai da dama suna cewa a wayannan ayoyin ba a shafe su, suna nan suna aiki. Sai dai zaka ce duk lokacin da musulmai suke da ƙarfi to bai kamata su yadda da cin kashi ba, ko ba ka ba ne? Amma kuma zaka iya samun a wani lokaci ko a wani zamani ko a wani gari ka samu musulmai suna da rauni a garin, ko ba ka ba ne? To su za su yi aiki da wayannan ayoyin da ake cewa fasbir sabran jamila fasfahi safhal jamil wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika. Duk sanda musulmai suka samu kansu a rauni ko rashin ƙarfi to za su iya yin haƙuri da wasu abubuwa. Kamar yanzu musulmai da suke rayuwa a ƙasashen Turawa inda ba su da yawa, kaga dole su yi haƙuri da wasu abubuwan. Na'am, sai Allah ya ce mi.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه
Na'am.
ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab, ka ambaci lokacin da Allah ya riki alƙawari ga waɗanda aka baiwa littafi, ay al'ahad alaihim fit tawra, alƙawari akan su a cikin at-taura, ya ce la tubayyinunnahu lin-nas, lalle za ku bayyana ay alkitab, wannan littafin na at-taura za ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, kada ku ɓoye shi, ay alkitaba, Bitta'i ay wala taktumunahu, wa quri'a bil ya fil fi'laini ay la yubayyinunnahu lin-nasi wala yaktumunahu. An karanta da wannan. Amma fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi watsi da shi, ay tarahul mithaq, suka yi watsi da wannan alƙawari wara'a zuhurihim, a bayan bayan su. Falam ya'malu bihi, ba su yi aiki da shi ba. Washtarau bihi thamanan qalila, sai ma suka sai da shi ko suka siya wani kuɗi, ai aka zo badalahu, a madadinsa suka amshi thamanan qalila, wani kuɗi ɗan kaɗan, minar duniya, daga duniya, min safalatihim, da ga hannun kaskantattun su mabiyansu, bi riyasatim, dan yi musu shugabanci akan ƙarya, fil ilmi, a ilimi. Fakatamu, sai suka ɓoye wannan gaskiya, khawfa fautihi alaihim, dan tsoron kada wannan matsayi da wannan dukiya ta su ta kubce musu. Fa bisa ma yashtarun, tir da abin da suke shiya, ai shira'uhum hadha, tir da siyan da suka yi, suka canza gaskiya suka ainihin bayyana ƙarya saboda su samu abin duniya. To wannan ayar duk da an saukar da ita akan Yahudawa, Allah ce la tubayyinunnahu lin-nasi ko wala taktumunahu, lalle ku bayyana shi ga mutane, kada ku kuskura ku ɓoye shi. To amma wannan ya shafi duk wani wanda Allah ya ba ilimi. Yasa Abu Hurairah yake cewa laula hadhihi al-aya lama haddathtukum shay'a, ba dan wannan ayar ba da Allah ce la tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, da ban ba ku hadisi ko da ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ga malamai duk abin da suka sani na gaskiya su faɗe shi, musamman lokacin da ake buƙatar sa. Ka'bul Ahbar yana cewa yambagi lil jahili alla yaskuta ala jahlihi walil alimi alla yaskuta ala ilmihi. Wajibi ne ga jahili kada ya shiru akan jahilcinsa, yayi tambaya. Haka shi ma malami kada ya shiru da iliminsa, ya bayyana shi a inda ake bukatarsa. Isa wani tabi'i ko wani cikin magabata, Al-Hasan ibn Amara, ya je wajen Imam Zuhri yana so ya karanta mai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Imam Zuhri ke cewa baka san cewa na daina karantar da hadisi ba? Ai tuni na daina karantarwa, na yi ritaya. Me yasa? Yace na daina. Yace to ko dai kai ka bani hadisi ko kuma ni kuma in baka. Yace to bani. Yace to na ji Ali bin Abi Talib yana cewa ma akhadha Allahu ala al-juhali an yata'allamu hatta akhadha ala al-ulama'i an yu'allimu. Allah bai wajabta ma jahilai su koyi ilimi ba sai da ya wajabta wa malamai su koyar da ilimi. Yace da yaji wannan magana ta Ali sai ya bani hadisi wajen guda 40 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa hadisi ya tabbata ta hanyoyi masu dama, manzala ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamati bi lijamin min nar. Duk wanda ya aka tambaye shi ilimi ya ɓoye ilimin, to ranar tashar kiyama za a same linzami na wuta. Wannan ɓoye ilimi, ina ga kuma canza ilimin kamar da gaskiya ta zama ƙarya ko ƙarya ta zama gaskiya, wannan yafi muni. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal kitabi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'in. Duk masu ɓoye gaskiya bayan Allah ya bayyana wa mutane, to lalle Allah ya tsine musu, kuma masu tsinuwa ma sun tsine musu. Yasa duk wanda ya karatu nauyi ne mai girma a kansa. Da yanda ya gana buƙatar gaskiya, ko an tambaye shi ko ba tambaye shi ba, wajibi ne ya ainihin faɗe ta. Kuma gwargwadon mai wahala faɗan gaskiya, gwargwadon muhimmancinta, gwargwadon kuma ladatta. Yasa manzo Allah ya ce afdalul jihad kalimatul haqqi inda sultanin ja'ir. Mafi girman jihadi da mutum zai yi shine faɗan gaskiya a gaban shugaba azzalimi. Imam Shafi na cewa abu mafi wahala shine kalimatul haqqi inda man yurja wa yukhaf. Abu mafi wahala shine faɗan gaskiya a gaban wanda ake tsoronsa kuma ake kwaɗayin abin hannunsa. Amma duk da haka lalle al'umma ba za ta kushe ba da alkhairi matuƙar a cikinta akwai masu tsage gaskiya ko mudacinta. Ba ce kowa yi ba, dan ba kowa ba ne zai iya, amma dai kamata a ce al'umma gaba ɗayansu sun zama ‘yan abu yarima a sha kiɗa, duk inda aka kada su masu kada. Wajibi ne a samu tabbatattu wanda in an yi nan za su ce ba nan za a yi ba, a dawo a yi nan, su faɗi gaskiya kuma su daure ma abin da gaskiyar za ta haifa musu na wahalhalu. Na'am, sai Allah ce
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا
Na'am.
تحسبنهم بمفازة من العذاب.
ولهم عذاب أليم.
Allah ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kada ka yi zato bitta an karanta tahsabanna wa quri'a bil ya ay la yahsabanna, kada ka yi zaton wanda suke farin ciki bima ataw da abin da suka zo da shi, ai fa'alu abin da suka aikata min idlalin nas, na batar da mutane da koya gaskiya, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son ayabe su bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba, min at-tamassuki bil haqq, na riƙe gaskiya. Mutum mabarnaci ne amma yana so kuma a yabe shi a ce shi mai gaskiya ne. Mutum waliyin shedan ne amma kuma yana so a ce mai waliyin Allah. Mutum ya yi watsi da sunnar annabi amma kuma yana so a ce mai masoyin annabi. Duk wanda yake kan barna kuma yana so a yabe shi da gaskiya, to Allah ce wahum ala dalal, a hari suna kan bata, to fala tahsabannahu, kada ka zaci cewa su din bil wajhaini, ay la tahsabanna ko la yahsabannahu, su din bi mafazatin min al'azab, ai suna da samun tsira daga azaba, ai bi makanin, suna da wani guri yanjuna fihi min al'azab, da su tsira daga azaba fil akhirah, a cikin lahira. Bal hum fi makanin yu'adzabuna fihi, bari su za su samu kansu a cikin gurin da za a musu azaba, wa huwa jahannam, shine jahannama. Walau azabun alim, suna da azaba mai radadi, ai mu'limun, mai sanya radadi, fiha, a cikin wuta. Wa maf'ula yahsabu, to maf'ulai guda biyu na yahsabu, domin hasiba yahsabu ko yahsibu suna cikin af'al din da suke ma maf'ulai guda biyu nasaba, tansibu maf'ulai ne. To wannan la tahsabanna din maf'ulanta guda biyu dalla alaihima maf'ula athani, an shafe su, amma maf'ulai guda biyu na tahsabanna na biyu yayi nuni zuwa ga maf'ulai guda biyu na farko. Ala qira'ati tahtaniya, in mun karanta da ta mu ce la tahsabanna alladhina, to nan tahsabanna ba a ambaci maf'ulul awwal wa Thani ba, domin alladhina maf'ulun bi abin nan mun karanta da ya'u kenan. Muka ce la yahsabanna, to kaga alladhina shine fa'il na yahsabanna ko ba ambaci fa ainihin maf'ul ba kenan. Ya farahuna kuma silatul mawsul ne. To amma fala yahsabannahum, hum din shine maf'ul al-awwal na yahsibu, bi mafazatin min al-azab, jaru majrur shine maf'ul al-thani. To sai zama maf'ul al-thani awwal da Thani na tahsabu na biyu yayi nuni zuwa ga maf'ul al-awwal da Thani na tahsabu na farko. Mun karanta da ya'un kenan. Wa al-fawqaniyya, in ko mun karanta da ta'un la tahsabanna, to sai zama hudifa Thani fakat, an shafa maf'ulin na biyu kadai. Da muka ce la tahsabanna alladhina, to alladhina shine maf'ulul awwal na tahsabanna, maf'ulul Thani kuma mahzuf. Yace wa huna akhiru taqibat ala an-nukati al-muhimma fi sura. To nan wannan aya shine ƙarshen ta'aqibi, ƙarshen biyo zance da akan fa'idoji masu muhimmanci na wannan sura. Thumma ya'ti fi ma ba'd, to abin da zai zo cikin abin da ya saura, majmu'u ma fi sura, za a dunkule maka abin da yake cikin surar ne a ƙarshe, jumlatan a dunkule. Fa yukhallisu alqari, sai zama fa yakhlusu alqari, ko kuma fa yukhlisu alqari, sai makaranci ya zama ya tattaro ko yakhlusu, ko kuma ya fita daga wannan surar. Wa qad tahassala ala ma'lumatin thalatha marrat, ya tattaro ma'lumat, ilmuka da aka san da shi har sau uku. An kawo su a dunkule a farko, aka zo aka yi taƙibi a kansu, sannan kuma aka ƙara dunkule su. An kawo su a raba a farko, aka yi taƙibi a kansu, sannan kuma aka dunkule su. Min awwaliha ila awwali taqibat, daga farkon surar nan zuwa taqibi, abin nan kamar ka ce ta'aliki akan abubuwan da suka wuce a baya, inda kaulihi ta'ala wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Wannan shine taqibi na farko. Suma min huna, daga nan kuma ila akhir sura, daga nan zuwa ƙarshen sura, za a ma ainihin za a dunkule masa surar ne fi dabtin ajib, a cikin ainihin tsari mai ban mamaki. Wa subhanallahi alhakim, Allah mai hikima, tsarki ya tabbata gare shi. Qala ta'ala, sai Allah ce
ولله ملك السماوات والأرض.
Na'am.
والله على كل شيء قدير.
Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار
Na'am.
واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم
Na'am.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا
Na'am.
سبحانك فقنا عذاب النار.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce walillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sama da sammai da ƙasa gaba ɗayansa na Allah ne shi kaɗai. Khaza'inul matar, taska ta ruwa, war rizqi da arziki, wan nabat da tsirro, wa ghairiha da makamancinsa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Wa minhu ta'dhibul kafirin. Daga cikin abin da yake iko da shi akwai azaba ga kafirai, wa inja'ul mu'minin da kuma tseratar da mu'minai. Summa barhana ala zalika biqawli. Sai kuma ya kawo dalili akan haka da faɗin sa. Yace inna fi khalqis samawati wal ard. Lallai cikin halittar sammai da ƙasa, wa ma fihima da abin da ke tsakaninsu ko ke cikin su, min al ajaib na ababan mamaki, wa ikhtilafil layli wan nahar da sabawar dare da yini, bil maji ta yanda wannan ya zo, wa dhahab wannan ya tafi, wa ziyada wannan ya karu, wan nuqsan wannan ya ragu, la ayati lalle akwai ayoyi masu yawa, akwai dalalat ala qudratihi ta'ala, akwai abubuwa da yawa da suke nuna ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma li ulil albab, ga masu hankali, li dhawil uqul, ga masu hankali. Duk mutum mai hankali to lalle yana da ababen mamaki a cikin halittar sama, yana da ababen mamaki a cikin halittar ƙasa, yana da ababen mamaki a dare da yini, da ababen mamaki da abin da ke tsakaninsu. Amma duk wanda hankalin shi yayi nisa to sai ta neman ababen mamaki a wani gurin, alhali gashi nan kewaye da ababen mamaki ta ko'ina. Sai Allah ce allazina su ne wanda sifa lima qablahu, wannan sifa ce ga wanda ke allazina da yake ya wuce shi, aw atfu bayan ko kuma atfu bayan shine badal. Sune wanda yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubi, su ne masu ambatan Allah qiyaman in suna tsaye, wa qu'udan ko suna zaune, wa ala junubihim ko suna kwance. Menene ya rage? Daman dan adam duk inda zaka ga mutum, ko dai ka gan shi a tsaye ko a zaune ko a kwance. Da wahala ka samu wani yanayi na huɗu ko ce na ga wani ba a tsaye ba, ba a zaune ba, ba a kwance ba. Kaga wannan duk wanda aka ce suna ambatan Allah a zaune, a tsaye, a kwance, kamar suna ambatan Allah a kowane yanayi kenan. Kamar yadda aka ce manzo Allah yadhkurullaha ala jami'i ahyani, manzo Allah yana ambatan Allah a kowane yanayi yake. Kuma wannan ya dace da hukuncin sallah da aka ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jamb. Kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba a zaune, in ba za ka iya ba a kwance akan ainihin haƙarƙarinka. Kisa wasu suka fassara wannan ayar da cewa ana maganar sallah. Kun ga a nan sai aka fara daga tsaye, amma a cikin suratul Yunus sai ce idza masal insana dhurru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Nan daga sama aka yo ƙasa, can kuma daga ƙasa aka yi sama. Aka ce idan cuta ta samu mutum da'ana sai dinga kiran Allah, li janbihi yana kwance akan haƙarƙarinsa, aw qa'idan ko yana zaune, aw qa'iman ko yana tsaye. Kun ga waccan ayar aka san wannan ne ko? Nan qiyaman wa qu'udan wa ala junubi, can kuma li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Domin can ana magana mara lafiya ne, idan masal insana ad-dur, Mara lafiya a ina yake galibin shi? A kwance ko? Sai za ka fara da yanayi na asali ga mara lafiya. Da ana lijambi, sai ya kira mu yana kwance. In ya dan samu sauƙi sai mene? Zauna au ka'idan kenan. In ya ƙara samu sauƙi sai ya tsaya au qa'iman. Amma nan ana maganar mai lafiya ne wanda yake bautar Allah. Shi mai lafiya an fi samun shi a tsaye. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, sai dare yayi kenan sai je kwanta. Sai ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, ay muttaji'ina, suna ainihin kwance, ay fi kulli halin, a kowane hali. Wa an Ibn Abbas, arwato daga Ibn Abbas, yusalluna kadhalika hasba taqa, sukan yi sallah akan haka gurgudan ainihin ikon su, ko a tsaye ko a zaune ko a kwance. Sai ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna tunani, suna tintintini game da halittar sama da ƙasa. An ce wata ranar Bilal an kira sallah, ya shigo masa inna fi khalqis samawati wal ard zuwa ƙarshe, ya ce wailul liman qara'ahunna wa lam yata'ammalhunna ko wa lam yatafakkar fihinna. Wail, azaba ta tabbata ga wanda ya karanta wayannan ayoyi amma bai tsaya yayi tunani ba. Allah ce alladhina wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sun daidai kai yanda zaka iya. Kuma yana cikin mabudi da yake ƙara wa mutum imani. Isa al-Hasan al-Basri da Abu Darda suke cewa tafakkuru sa'a khairun min qiyami layla. Wani zubin tunani na awa ɗaya da zaka yi wanda zai ƙara maka imani, to sai fa alkhairi sama da qiyamul layli na dare ɗaya wanda kake yi babu tunani, babu tadabburi na ayoyi. Wajibi ne mu dinga samun lokaci, an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Mu dinga zama muna tunani game da ababen mamaki wanda da ka fara tunani zaka gansu iri-iri. Ko baka yi karatu ba, akwai abin da zaka iya kallo kai da karan kanka ka tambayi kanka wai waye wannan, ko me yasa yayi. Wani mawaki ya hakaito mana ababen mamaki da suke cikin wannan duniyar, yana cewa yani bal sa'ilal laban al musaffa kana damin bayna damin wa farthin man ladhi saffaka. Yace was'al butunan nahli kayfa taqatarat shahadan wa qul lishahadi man hallaka, qul lil hawa'i tamussuhu al-aidi wa yakhfa an uyunin nasi man akhfaka, qul lil mariri min ath-thimari man alladhi bil murri min duni ath-thimari ghadaka, wa idha tara ath-thu'bana yanfuzu summahu fas'alhu man dha bis-sumumi hashaka, was'alhu kayfa ta'ishu ya thu'banu aw tahya wa hadha as-summu yamla'u faka, was'al shu'a ash-shamsi wa huwa yadnu wa hiya ab'ad kulli shay'in man alladhi adnaka. Yace in an tatso ma nono zaka sha allabnal musaffa, tataccen nono farifat, ka tambaye shi an tatso shi ne baina damin wa farthin, tsakanin jini da kashi, jini ja, kashi baki, nono fari, mallazi saffaka, waye tace ka? Yace was'al butunan nahli kaifa taqatara shahdan, tambayi cikin dan zuma ya take ɗigo da shahadan zuma mai zaki, alhali bishiyar da take ci mai ɗaci ce, man wane ne ya ɗiga mata wannan ainihin zakin? Duk bishiyar da zuma take ci, in ka je ka ɗanɗana ka ji bishiyar ɗaci gare ta ko, amma sai ka kuma ta ma ruwa mai zaki. Yace kullil mariri min athimar, in ka je ka ɗan ko tsinko ɗan ice mai ɗaci, tambaye shi man alladhi bil murri min duni thimari ghadaka, wane ne ya sa maka wannan ɗacin banda sauran itatuwa? Itatuwa gaba ɗaya suna ƙasa, ko baka ba ne? Yusqa bima'in wahid, ana shayar da su ruwa ɗaya, amma kuma a gona ɗaya sai ka ga itatuwa kowanne da kalarsa da ɗanɗanansa da zaƙinsa. Wane ne yake da wannan iko? Yace ka tambayi hasken rana, shu'a ash-shamsi, tana kusa da mu, tana haska mu, amma rana wahiya ab'ad kullu shay, ta fi komai nisa. Masana suka ce tsakaninmu da rana akwai kilomita miliyan 92. Wannan a lissafinsu sun yi daidai ba su daidai ba, amma dai abin da ba suka ce kenan, kilomita miliyan 92. Suka ce kuma inda Allah ya saita rana akan wannan duniyar, inda za ta yi ƙasa kaɗan ko da rabin kilomita ne, to duniya gaba da sai ta ƙone. Inda kuma ta ƙara sama kaɗan ko da mil ɗaya ne kawai ta ƙara sama, kuma duniya gaba ɗaya sai ta sandare saboda sanyi. To tambayi rana waye mata wannan saita. Yace idza ra'aita al-layla yaghsha dajiyan Fas'alhu man ya lailu saga dujaka. In ga dare ya zo yana shirin lulluɓe mu, muna cikin haske, sai ga duhu yana tahowa a hankali a hankali, tambayi duhun nan waye koro shi ne. In ga rana gari ya waye, muna shirin shiga haske, gashi cikin duhu amma gari ya fara haske, ya fara haske, tambayi kanka waye kawo hasken nan. Isa wani suka ce dare da yini kawai ya ishe ka aya. Isa Allah ke yawan maimaita dare da yini. Aya ce mai girma ƴan uwa, dare da yini. Dare da yini na fashe yake canza komai. Shi yake sa a ce wane ya tsufa, ko ba ka ba ne, wane ya daɗe. Shi yake sa a ce saura shekara 2 ai kaza, a ce gobe za a yi, saboda me? Dare da yini. Inda ba dare da yini, ya zaka gane cewa lokaci ya zo? Lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ce in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya. In Allah ya sanya muku daren nan ya zarce daga nan har tashin alkiyama, wani ilah, wani abin bauta ne wani ba Allah ba wanda zai zo muku da haske? Sannan ya ce in ja'ala alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyama man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fi. In ya ce yini ya zarce a ta zafin rana har tashin alkiyama, wa zai kawo muku dare da za ku je ku huta a ciki? To duk wannan ayoyi ne, amma mafi yawancin mu muna ainihin gafala. Wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Ga ayoyin burjik a sammai da ƙasa suna wucewa amma sun kai da kai. Sai ga mutum ya sa data yana bin comedy, wai yana so ya samu abin mamakin da zai dariya. Ga abin mamaki nan dare ya lulluɓe ka cikin duhu, ga ranar ta fi komai zama abin mamaki. To ba san mutum ya gafala. Kisa manzala ce wailul liman qara'ahunna wa lam yatafakkar fihinna. Azaba ta tabbata ga wanda ya karanta wayannan ayoyin bai yi tunani ba. To bayan Allah suna karanta wayannan ayoyin, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tintintini game da halittar sama da ƙasa, liyastadillu bihi, dan su kafa hujja da wannan halittar, ala qudrati sani'ihima, akan iko na wanda ya yi su. Lallai halittar sama da ƙasa tana nuna iko da ƙarfi na Allah. Yanda duniyar take gudana a cikin tsari guda ɗaya, tsari muhkam, ya nuna hikima da Allah ta Allah da ilimi na Allah. To in sun gama wannan tunanin, ya ƙulu sai su ce rabbana ma khalaqta hadha batila. Ya mahaliccin mu, wannan halitta mai girma, ai hadha al-makhluq alladhi narahu, wannan halittar da muke gani baka halicce shi ba gaira ba dalili ba. Hal wannan hal ne ya abasa ne kawai dan wasa. Ka san girman aiki yana nuna girman manufa ko? Yasa an ka zo wucewa kaga an yi gidan ƙasa ɗan ƙarami, ka san wasan yara ne ko ba ka ba ne? Saboda aiki ne ɗan ƙarami, da kafa ma sai a ture shi. Amma ka zo wucewa kaga an yi ƙaton gida an mai hawa 10, ka san wannan aikin ba wasan yara ba ne. Ka san dole akwai abin da ake so a yi. To duk wata halitta da zaka gani, duk wani aiki mai girma, babu aikin da ya kai girman sama da girman ƙasa da girman ɗan adam da Allah ya halitta. Sai su ce rabbana ma khalaqta hadha batila. Wannan ginin da wannan halittar baka yi su ba. Allah ce afahasibtum annama khalaqnakum abatha, kuna tsammani mun halice ku ne kawai ba gaira ba dalili? Yace subhanaka, ay bal dalilan ala kamali qudratika, wannan dalili ne akan kamala da ikonka. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Tanzihan laka anil abath, muna tsarkake ka daga a ce kayi abu dan wasa ba gaira dalili, ba gaira ba dalili. Faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Allah sa mu dace, Allah ya tsare mu daga azabar wuta. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. To kafin mu yi addu'a, akwai addu'o'i da za mu yi ga marasa lafiya da kuma rasuwa da aka yi. Akwai limamin masallacin BBG House nan tsallaken bypass, ina ga wasu sun san shi, muna karatu da shi kullum, gashi nan ma yau ma ya Allah ya sa ya zo. Ina ga ajiya ne ko Allah ya ma matar shi rasuwa. Muna fata Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya kai ta ya sa kabarin ta ya zama dausayi na aljanna. Shi kuma Allah ya bashi hakurin wannan babban rashi da yi, abin da ta bari kuma Allah ya musu albarka. Akwai shi ma Malam Muktar, iyalansa an musu rasuwa a garinsu. Muna fata Allah ya gafarta ma wanda suka rasu da kuma mahaifin sirikinsa, mahaifin iyalansa shi ma bai da lafiya. So muna addu'a ga wanda suka rasu gaba ɗaya, Allah ya gafarta musu. Allahumma ighfir lahum warhamhum وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس, وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك, شفاء لا يغادر سقما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.